Da celebrities, for example, yau in ka duba celebrities da yawa daga arewacin Najeriya wanda suna da followers da yawa in millions, amma bara ka taba ka gansu wai su fita su yi video suna magana akan al'umman musulman da ake kashewa ba. Kullum in suka fitan za su yi video, sai dai ka gani suna dragging in juna, wannan ya ce wannan haka, wannan ya ce wannan haka, ko kuwa ka gan malami ya fito ya dinga ce darika haka haka, darika haka haka, malami darika ya fito ya ce malami Izala haka haka haka. Dragging in juna ake ta yi a kowanne gefe, amma asalin kashe-kashen da ake yi duk a cikin yan mu musulmin nan, ba wanda suke fito su aje kyamaran su a cikin celebrities nan su yi magana su ce gashi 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 abin da yake faru.
Da yawan malamanmu, ki koma, Allah ji kan Albani Zaria, Allah ji kan Jafar Mahmud, me ya kashe su? Ina ga duk akan wannan abubuwan da ake wa arewacin Najeriya ne fa suke magana.
Suka je suka kai ƙara a America cewa ana kashe Kiristoci a arewacin Najeriya.
Ko ya ce zai afkawa Najeriya saboda ana kashe Kiristoci, kenan ba a kashe musulmai, kamar musulmai ne suke kashe Kiristoci.
Yunkurin kawo ma Najeriya farmaki da ƙasar Amerika ta yi ikirarin yi game da cewa ana yi ma mabiya addinin Kirista kisan gilla na ci gaba da kawo cece kuce da takaddama tsakanin al'ummar Najeriya. Yadda al'ummar Najeriya masu addinai mabambanta ke kallon lamarin da mahangarsu daban-daban. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ji cikakken jawabi daga bakin Mejo Hamza Al-Mustapha ta yadda yake feɗe biri har wutsiya game da yunkurin shigowar ƙasa Amerika Najeriya da ma dalilin shigowar nata. Shi kuwa a ɓangaren Naziru Sarkin Waƙa ya yi martani ne ga wata matashiya mabiya addinin Kirista da take ikirarin cewa mafi akasarin kashe-kashen da yake faruwa a yankin arewacin Najeriya, celebrities ɗin da ke wannan yanki ba su damu da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa da al'ummarsu na kashe-kashe ba, domin kuwa ba sa amfani da shaharar tasu suna faɗa ma duniya asalin abin da yake faruwa, wanda ta ce a ɓangaren al'ummar Kiristocin su kuwa dukkan wani abu da ya faru da al'ummar su sukan fito kafafen sada zumunta su yi ta ƙoƙarin gaya ma duniya, wanda hakan ne ya sa ake jin kiraye-kirayen nasu, har ma ake ganin cewa kamar su a ɓangaren al'ummar musulmin ba a musu irin wannan barna, wanda a ɓangaren Naziru Sarkin Waƙan ya musanta wannan ikirari.
Akan wannan abu da America take ƙoƙarin jefa kanta a ciki. Yanzu nan aka turo mun wani bidiyo, so jiya kuma still na haɗu da wani, na ina neman labarai, na bincika na gani a page ɗin Abis Fulani. So a kan su biyun da zan magana, da na ita wannan da aka turo da nasa. Na farko, ita wannan da aka turo, abinda take cewa, tana magana ne akan malaman arewa ba tun da ake kashe musulmai ai ba sa magana ne da celebrities da kuma wanda dai suke da followers da yawa. Duk da dai na ji tana muna da followers millions, wai ba mu san power menene social media ba. Ka ji 'yar ƙauye. To mutanenmu, ya kamata in za ku yi magana, in an yi magana, ba wai ku zo za ku taɓa mutum amsa ba, sai ku tsaya ku yi tunani abin da ya faɗa haka ne. To ba abin da kika faɗa ba haka ba ne. In yarinya ce ke, ki sani kin ce malamanmu ba sa magana, dai su za su ta faɗa a kan ƙungiyanci da waye. Duk dudu yaushe aka fara wannan mayar da martanin da wasu wawaye suke na hauka? Kwata-kwata zuwan TikTok ne, yaushe TikTok ɗin ya zo? Ina fara miki da kan malamai ne. Da yawan malamanmu, ki koma, Allah ji kan Albani Zaria, Allah ji kan Jafar Mahmud, me ya kashe su? Ina ga duk akan wannan abubuwan da ake wa arewacin Najeriya ne fa suke magana. Kawai sai kawai yau ita ta zo ta yi magana, ko kuma kun ce eh, wasu da yawa abun kunya, wasu sun shiga wasu suna gaskiya ne. A'a, ba ƙarya ne. Malamanmu ba wanda ni dai na sani malami ne na arziki da maƙogaransa da waɗanda suka yi kuka akan kashe-kashen da aka yi. Duk mun nuna kawai su turawan ba shi ne a gabansu ba. Yawwa, ba shi ba ne a gabansu. Na biyu sai take magana celebrities. To har ina ji har zanga-zanga aka kan tsayar da kashe-kashe a Najeriya.
Na ji celebrities ɗin da yawa na arewacin Najeriya irin su Ali Jita duk sun fita. Duk ba su duk abin da suka yi ba, kawai dan ta zo ta faɗa mutane kuɗin wannan mutanen. Kuma wacce take magana fa wai Kiristan ce wai take ba mu shawara. Mutanen da su yanzu so suke a kawo har su yanzu kawai ɗan haushin nan da America ta yi. To dai mutane kun gani, ga mutanen nan dai muna zaune da su a ƙasar nan lafiya. Business in ya zo, in namu ɗan uwan ya kawo, in ka ba da kwangila, in suka kawo proposal, in ɗan uwanka musulmi ya kawo proposal ɗin 10,000, su in za su kawo su kawo 20, amma sai mu ɗauka mu ba su su, saboda mu mun ci a Najeriya ƙasar mu ce ta musulmai da Kirista. Ƙarewa constitution ɗin ma ƙasar ba na musulunci ba ne. Dukiyoyinmu a banki duk suna hannunsu a aji. Kashi 90 na dukiyoyinmu suna hannunsu, su juya su ba da bashi, komai su suke yi. Idan biki ne za ka je na masu kuɗi ko wani abu da za mu yi duka wanda za a samu kuɗi, in za ka ga ma'aikata kashi 10, in ka duba kashi 9 za ka ga duk su ne Kiristan muke ba. Duk mun tsani 'yan uwanmu mu ba su aiki, mun ɗauke su mun ce sun fi amana. So daɗin ayar Allah kenan, ga ta yau ta sauka. Babu duk wannan abin da aka yanzu ɗan haushin nan da Amerika ta yi, kaga dai da yawansu sun fito sai haushi suke suna ce mana eh kashe su muke, Amerika ta kawo harin, ta kawo. In Amerika ba ta ebo duk makamanta a lokaci, in ba ta wullo nukiliya a Najeriya ba, ba ta ƙauna Allah. Me zai dame mu? A insha Allah mu in an kai muna da wajen zama mai kyau a lahira, in Allah ya so ya yarda. A wanda bai san wa yake bautawa ba shine yake da matsala. Wannan shine. Kuma abinda zan faɗa kai ko kamar ina murmushi, wannan murmushin har cikin raina wallahi, ni wannan abun kawai a jikina. Zan tashi zan sallah biyar, zan roƙi Allah in ce Allah kare ni, sai kawai kuma in da ina tunanin a'a no. Kawai ta yi ita ma American tsautsayi ne na Allah ya kawo wani abu da zai kai ƙarshen ta. Kawai ni abin da yake mun ciwo da in ma harin za su kawo su shugabanninmu ba su mayan mana da harin da suka kawo na baki ba, kuma ba za su iya mayar da na wutar ba. Menene mugayen maganar da aka kira ƙasarmu da ita? Cin mutuncin da yawa ƙasar tamu ba su iya sun mayan masa da raddi ba. To in ya kawo na wutar ma kaga ba mai da mutum kawai ya faɗa abu wai gwamnatin kuwa kawai duk sun tsure hankalinsu ya tashi suna ƙoƙarin ana ƙoƙarin shirya zama da shi na me? Shi dai ba ya faɗa albarkacin bakinsa ba. Ku ce to bismillah ta haɗin ta ke ga su nan su Mali su ku ba mun mu ba mu da abin da za mu riƙe mai barazana da shi. Yanzu ka kalli su Mali su Niger, sa'in sa suke da turawan nan kuma sun rasa yadda za su yi da su. Ko da za su yi musu wani abu sun dai in ma kashe su suka ai sun mutu a maza, sun mutu masu zuciya. Amma mu tsuguna da kafan mu muna roƙon su kuma su kashe mu. No, no, ba wannan ba ne, mu ba wannan ba ne. Allah bai yi mu a haka ba. Allah bai yo mu mu tsuguna muna roƙon kafiri wai mu ce wai ya haƙuri kuma ya kashe mu ba. Ƙarya yake wallahi. Wallahi ƙarya yake, tunda shi ya ƙirƙiri ana yin hakan. Shi kenan ya sa wa kansa ana yi, ya je ya ta yi. Duk abin da zai yi sai ya yi. Mission ne kakku mamakin da wasu a cikin manyan mu na arewa duk ake sun san me ake so a yin duka. Ba komai, Allah ne zai kare mu. Mu mun dogara da Allah, lan yusibana illa ma kataballahu lana. Arewacin Najeriya ne muna sane da cewa duk duniya yana cikin gu uku da Turawa suka fi jin haushi ba. Ka cire Makka, Madina da ire-iren nan irin su Iran, su suka fi jin haushi. So mu nan in Allah yadda za su zo su tarar da mu, addu'o'in mu suna nan. Za mu da na kakanni. Kakku mamakin Amerika ta wullo abin da Allah zai mayar mata da raddi.
Wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziz. Haka ne. Mu iyakaci mu ce Allahumma rid kaiduhum kawai. Shine kawai duk abin da za su kawo Allah ya mayar. Kaidul kafirina wa makrul makirina wa ja'al a'malihim wa shayatinihim fi hanajirihim bihaqqi nur wajhikal karim wa arshikal azim wa sultanikal qadim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Za ku ga Allah ina murmushin nan ba wai wai wasa na ɗau abun ba fa. Babba ne na sani, kaman yanzu dora da magana Abis Planning da yayi. Ya ce mutanenmu kamar sun ɗau abin wasa. Wallahi Abis Fulani ba wasa aka ɗauke shi ba ne. Abu ne da an yi kisan yau, an yi an jima, an yi gobe, an yi waye, kun yi magana. Kuma kana kallo ka san ba za a yi ma adalci ba. Duk sanda ka je gaban alƙalin da ka san ba naka ba ne ba, ba zai taɓa yi ma adalci ba, ba zai shari'a yadda Allah ya ce ba. To ko baka da zaɓi illa ka miƙa wuya ka nema wa kanka, ka ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ka shiga tabarrakin Annabi Ibrahim, Allah ya tseratar da kai. Amma wallahi ba wai wasa a mutane suka ɗau abin ba ne. Kawai an gaji ne, ko me za a yi in ma tafiyar da a tafi. Mutane da yunwa za su ji, ko da rashin kuɗi, ko da wannan abin. Ina kidnapping ɗin nan dai ana yin sa a Najeriya tun kafin Buhari ya hau mulki. An kama kidnappers ɗin da suka fi farawa ma farkon ma daga kudancin Najeriya aka kama su, kuma Kirista ne. Duk waɗannan da kidnappers ɗin da aka kakkama duk ba sa magana a kansu. Wai wani ina ji wani baƙin Kirista yana magana, wai an kama, ana kidnapping ɗin, wai ya buga tebur, wai ya ce wa ɗan uwansa wai an kama shi kar su kai kuɗi. So su wane ne ne suka, wane ne Obid na ake ko Abbas ko waye dai, wani yana nan wanda aka dinga kama su suna kidnapping ɗin nan wanda kaman yana nan a ɗaure. Su duk da suka kidnapping ɗin duk da can a nan waye san wani kidnapping. Kwanan nan ne fa da lokacin tenuwar Buhari ta biyu fa a lokacin aka kirkiro abin fa aka tinka yinsa. Amma ku zo ku ta hayaniya kawai kawai. Wannan haushin da Amerika ta yi, ka duba duk soyayyar da manyan mu suka dinga nuna wa mutanen nan. Gashi sun nuna musu ba kamai ba, American ta wullo kawai ta tashi arewan a mayan musu da gun fili su baje su ƙara girma. Ba haka ba ne ba. Idan arewacin Najeriya ya fashe, wallahi tallahi duk inda suka shiga sai sun mamaye shi a Najeriya. Mu Allah ya yi mu da san zama a ƙudindina ne, amma yawan da muke da shi ba na wasa ba ne, kun sani. Ko katin zaɓe da aka ce wai Lagos tana da mutum miliyan 3, wannan tana da Kano tana da miliyan 3, wannan duk hira ce fa. Idan asalin katin zaɓen ne na gasken da ake na da, ai ba haka ake ƙirgen ba. Layi. Kawai yanzu dai an bullo da wani abu a ce ku je ku yi rijistar zaɓe, amma an ƙayyade iya adadin da za a ba garin yankinku ko garinku. Kai baka sani ba, ka je kai ta yawo ka gama rijistar zaɓen ma ka je karɓa, ka ga an ce ma bata fito ba. Duk mun san me ake mana. To abin ya yi yawa ne, yau an yi, gobe an yi, jibi an yi, tun kuna magana har 'yan siyasa ma su dinga ganin kamar maganar da malamanmu suke ko maganar da yawancin celebrities ko mutanen gari suke yi kamar ba sa musu uzuri. To tunda an zo haka ba ku sa ido ku shiru ba. Za wata yarinya kawai ke da baki san kowa ki zo kina magana wai ba a magana. Malamanmu ma da wasu an kashe su akan maganar abin ne. Kawai su kuma mutanenmu tana neman comment kawai an bi ta ana eh eh haka ne haka ne. Kai mutanen mu gyara wannan abun. Ƙarshe zan gaya muku, in za mu dawo mu gaskata magana Allah, mu dawo mu gaskata ta. Dama Allah ya gaya mana duk yadda za ka goya mutumin da ba musulmi ba, kafiri, ƙarshe in an zo inda kai za ka shekaru 10 kana goya shi, in an zo inda shi zai goya ka na minti 10, wallahi tallahi ba lallai ya goya ka ba. Haka ne, In kun ba su amana da amana, to mutanen da mun sani ku ce wai hankalin mu ya tashi na ina? Allah ya gaya mana fa, in dai ba hanyar su muka ba, ba za su taɓa yadda da mu ba, ba kuma za su fasa abin da za su yi mana na cutarwa ba. To kuma sai mu zo mu ɓata lokacin mu? Babu, ba za mu mutu a zuciya in mutu a fuska ba, kuma in zo in mutu no ba zai ji ba. In Allah da wannan murmushin da muke, in harin za su kawo ya tafi da mu, Allah ya sa ya tafi da mu har lahira da murmushinmu, farin cikinmu. Amma ya ɗaya na ni tsorata da abin, no, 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 ba wannan magana, babu. Ba wanda yake jin tsoro, ni dai iri na ba ma jin, ni dai ba na jin tsoro, babu wallahi, Allah babu. Sauran da zai cije ni da yamma, Allah na fi jin tsoronsa akan wannan abin da kuka ɗauko. Wallahi sauran da zai iya cizo na da yamma in na fita, na fi jin tsoronsa akan wannan abu. Mutanen da ka sani ba za su taɓa goya ma baya ba, to kuma me yasa ka zo ka ba su haƙuri? Waya za mu yi wa Donald Trump ɗin? Ba waya za mu yi ba, Trump ne ko Trump, ba waya za mu yi ma, mu san wa inda za mu yi man magana ba. Amma mun yi magana a social media ba da turanci ba, ko duk kalma ɗaya in za ka ajiye dictionary ne zai faɗo, ba zai saurare ka ba, ba taka yake son ji ba. Su wanda yake son abin da suke so su yin sai sun yi kayansu. Sai dai mu ce Allah ya kare mu kawai.
Ta taso tun ba a kai ƙarshe wannan ba, wannan za ta taso. Tun ba a kai wannan ba, wannan ta taso. Cikin satin nan duka kafafen yaɗa labarai kun ji abin da ke faruwa, cewa shugaban ƙasar America Donald Trump ya yi warning ɗin Najeriya cewa su tsayar da kisan Kiristoci ko su ɗauki mataki na soja akan Najeriya. Wanda wannan kuma ya faru ne saboda wasu Kiristocin da muke tare da su na arewacin Najeriya da suka je suka kai ƙara a Amerika cewa ana kashe Kiristoci a arewacin Najeriya, kuma kisa ba kisan ƙare dangi, kisan gilla, kisan ƙare dangi, haka suka faɗa, haka suka rubuta, suka aika. Suka je da suka kai wannan gurin can, wani sanata kuma a Amerika shi ma kuma sai ya yi ƙoƙarin gabatar da abun a gabar majalisa. Ina jin sanata na ko ɗan majalisa ne na tarayya, ɗan majalisa na tarayya ya gabatar da shi kuma a gaban majalisar Amerika na dokoki cewa gashi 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 gashi. Saboda daga nan shi ko Donald Trump, daga nan shi ko sai ya ce lalle Najeriya ta ɗauki matakin dakatar da kisan Kiristoci ko kuma su ɗauki mataki a kan Najeriya na ƙarfin soja. To, akwai tambayoyi kamin mu je gaba. Tambayar da za mu yi, ana kashe Kiristoci a Najeriya. Wa ke kashe Kiristoci? Tambaya ta farko. Wa ke kashe Kiristoci? Shin musulman da ke Sokoto da ke zaune lafiya da Kiristocinsu, da ke zaune lafiya da ma Kiristocin suka fi su fawa a gwamnatin jihar Sokoto har ma a fadar sarkin musulmi? Domin mu a nan Sokoto misali, da Sokoto da Kebbi da Kano da Zamfara, ba nan ne musulma suka fi yawa ba? To Kiristocin wa'annan da ke rayuwa a wannan gurin sun yi musulmai wato gata, sun yi musulmai gata a wa'annan jihohin duka. Domin muna Sokoto yanzu, na rantse ma da Allah, shugaban kan na Sokoto wannan Kuka, mi suna ne Kuka? Matthew Hassan Kukah. Wallahi yanzu matsayina na musulmi, matsayina na ɗalibe, wallahi ban kai shi daraja ba a fadar mai alfarma sarkin musulmi, ban kai shi kima ba a gwamnatin jihar Sokoto. Ahmadun da muka yi kamfe a zaɓa, muka zo muka yi duk abin da muka yi a zaɓi Ahmadu Gar, wallahi ban kai shi daraja a fadar Ahmadu ba. Yau idan Kuka na buƙatar gani Ahmadu, wallahi zai ga Ahmadu. Wanda ni Sai dai mu ce Allah ya isa, ba mu iyawa, ba mu iya ganinsa, ba mu iyawa. Ina fata an gane wannan. Kai ba ni ba, wallahi wa babban limami a Sokoto, limamin masallacin Bello da limamin masallacin Shehu Usmanu Dan Fodiyo ta gamma da Hullahu bi rahmatihi, wallahi bai kai kimar Matthew Kukah ba a jihar Sokoto, bai kai kima gare shi ba a fadar mai alfarma sarkin musulmi, bai kai kimarsa ba a gwamnatin jihar Sokoto. To kuma a hakan kuma muna kashe su? Hanya ku binciki wannan maganar ku jiya. In ka je Kano haka zaka same su wa, in ka je Zamfara haka zaka same su, in ka je Katsina haka zaka same su, in ka je Kebbi haka zaka same su wa. Ko kun taba jin mun taso a Sokoto mun ce mu kashe kiristocin da a Sokoto? An taba wannan? A jihar Kebbi fa, a jihar Katsina fa, a jihar Kano fa, duk ana zaune da su lafiya lau. To amma su je Benue ka jiya inda suke da rinjaye, je Jos ka jiya inda suke da rinjaye, anya ai Kaduna an yi su rinjaye, amma can ma Kaduna da suke suna da yawa ba su bari aka zauna lafiya ba. A Benue ka dibi irin kisan kiyashi da kisan gillan da suke wa mutanenmu musulmai, yadda suke wa musulmai. Kai an yi lokacin Buhari da gwamnan Benue wannan da ya sauka dolo-dolo na wawawa nan, da ya fito ya ce ya haramtar da zaman Fulani a Benue gaba ɗaya faɗi.
Baraka ce ta cikin gidan Amerika da kuma san mai da kuma ganin cewa yadda aka tsara abu shi ya sa ita wannan gwamnati da take kai a yanzu, in ka duba abin da suka tsara shine sun tsara wani abu wanda zai kai su shekara 100 da abin da za su yi Amerika kuma da za su yi a duniya domin su ci gaba da ɗorewa akan mulki. Program ne na shekara 100 suka fitar.
To yanzu ana maganar biza ɗin nan, kuma baka tsoron kamar a hana ka biza ta shiga ƙasa saboda waɗannan maganganu da kake yi?
Ba alarani a kan mutuncin ƙasa ta menene biza? In ka hana ni biza sai me? Ba zan rayu ba. 'Yan Najeriya musulmai, shugabannin addinan nan namu, ku zauna ku sake tunani. Ku ba Amerikawa ba ne, ku 'yan Najeriya ne. Idan faɗa ya tashi, ba ku san ko jikokinku ko gidanku ko 'yan uwanku ko ku kanku ku abin zai cimmawa ba. Wannan rashin hankali ne, rashin sani ne, ka yarda wani ya ce da Allah ga wuta ga fetur, kunna wa ɓangare kaza na gidanka, wutan nan ba za ta zo gidanka ba saboda akwai ɗan rata tsakanin nan zuwa nan. Duk wanda ya amince haka, na ɗaya ya butulci kansa, na ɗaya ya ci amana da Allah ya bashi na halittarsa da sunansa ɗan Najeriya.
Masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, kuma yanzu haka muna tare da Manjo Hamza Al-Mustapha mai ritaya, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, wanda yanzu haka yake a wata ƙasa da ke wajen Najeriya. To ranka ya ga wannan barazana da shugaban Amurka Donald Trump ya yi cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, inda har ya barazanar ɗaukar mataki na soji domin kawo farmaki domin daidaita al'amura. Ya kuke kallon wannan lamari?
Wato wannan magana ce babba kuma tana da fuskoki da yawa. Sai an yi hankali, an duba fuskokin da nazari cikin hankali da san ƙasar nan da kuma jawo hankalin wanda ya kamata kenan, shugaban Amerika na yanzu da mutanensa da kuma wanda suke shugabancin Najeriya. Akwai abu da yawa da ake gani kamar shi ne, to ni a nawa tunanin ba haka ba ne, fuskokin suna da dama. Na farko ya ce zai afkawa Najeriya saboda ana kashe Kiristoci, kenan ba a kashe musulmai, kamar musulmai ne suke kashe Kiristoci a Najeriya. In na fahimci abin da suke nufi, to ba haka ba ne. Mutanenmu musamman wanda suke mulki a yau, ina ganin akwai abu da yawa da ba su fahimta ba, na sanin cewa idan za ka yaƙi mutane ko za ka daƙile wani abu, Doka ta ce sai ka faɗi dalili. To dalilin da aka bayar a nan wanda zai zanto shine dalilin shigowa Najeriya shine domin doka ko kuma doka a duniya ta duniya ko kuma ta kowace ƙasa ta ce abin da ka yi sai dai a faɗe shi a yi shi kuma cikin doka. To wannan maganar daban, amma abin da ke ƙarƙashin ƙasa daban. Misali, abin da 'yan Najeriya ba su yi la'akari da shi ba. Mu faro daga wannan demokradiyyar. Lokacin da Jonathan yana kan mulki, sai ake so ta halin ƙoƙaƙa a kore shi, a yi wata haɗaka ta APC da ta zo ta kore shi. Za ka gani wanda suke kan mulki yanzu na APC su suka tashi suka je Amerika suka kai ƙazafi kala-kala a kan Jonathan. Amerika ta riƙe haka, ta kuma yi amfani da haka. Aka yi duk ƙarerakin da za a yi, aka yi yanda za a aka kori Jonathan, APC ta kafu. To amma a Amerika in ka duba a yau akwai faɗa mai zafi tsakanin Republican, wato jam'iyyar shugaban ƙasar Amerika na yau, da kuma waccan wacce su mutanen APC suka yi aiki da wajen koren Jonathan, wato jam'iyyar Democrat. Faɗan da ke tsakaninsu Allah kaɗai ya san zafinsa. An ka duba yanzu haka ma saboda faɗan da suke, ai kaga gwamnatin Amerika ma ta rufe. To irin waɗannan mutanen wanda suka tashi tsaye suka haɗa kai da Democrat, an ka tsaya ka bi manyan mutane da yawa Amerika ta hana su bizan shiga ƙasarsu, amma sun yi shiru sun yi likimo. Mutum ɗaya ne ya faɗa kwanan nan, ya ce ya je shi an hana shi biza, bai san dalili ba kaza kaza. To ita Republican duk wanda ya goyi bayan Democrat, wancan jam'iyyar su Obama kenan, ita faɗa take da su. So na Najeriya suna da yawa, to ƙarin zafin abin su ne akan mulki. Dalili na farko. Dalili na biyu shine maganan mai na duniya. Amerika na neman ƙarin mai. BRICS da ta zo sabon haɗaka da aka yi wayannan ƙasashe biyar, kaga yanzu su yadda suke amfani da mai daban ne. Saboda haka ba a samun isasshen mai yana zuwa ga ƙasar. Shi yasa kaga Amerika tana so ta faɗa da Venezuela. Venezuela kuma da China da Rasha sun shiga, to kaga ba lalle ba ne a samu yadda ake so. Sai an nemi wata ƙasa wacce ita ma tana da mai da gas da yawa a samu a hikimar shiganta domin a samu su samu yadda suke so. Fuska ta uku shine su Boko Haram nan da kake gani, ai wani ɓangare ne daga wani abu da ake kira ISIS wanda Amerika ta kafa. Take ba su kuɗi da bindigogi suka kafa su da kansu sun gaya duniya. To wayannan da aka yi ta kama su yanzu, su kuma a yanzu su suke fallasa waɗansu manya musamman na Najeriya da yake Najeriya ce yanzu akan ake magana a kai. To 'yan Najeriya nan fa su 'yan Boko Haram nan duk abin da suke suna gaya Amerikawa. Kamar abin da shugaban ƙasar Niger ne ya yi kwanan nan, wanda suka kama da bindigogi suna harba-harba a Najeriya, su suka kama su da suka ketara ƙasarsu, sai suka sa suna kirawa mutane manya da yawa a Najeriya, kuma sun ɗauke su a bidiyo cewa a lokacin da suke magana da su a waya, wanda suke goyon bayan su suke ba su kuɗi, suke siya musu makami, suna kashe mutane. Baraka ce babba. To amma yanzu an tambaye ka ce su Boko Haram yaran waye? Waye kirkiro su? Amerika ta kirkiro su. Suna samun yadda suke so a yanzu, to wannan kuma babban magana ce. Amma a wace gwamnati ce lokacin da aka kirkiro Boko Haram? Jam'iyyar da shi shugaban Amerika na yanzu ne da yake ciki ko kuma ta Democrat ce? Ka duba Democrat ce. To wani irin ta'adi aka yi wa Najeriya? Shi ta kuma wannan gwamnatin Republican wace irin baraka take so ta yi musu ta fallashe su? Saboda haka baraka ce ta cikin gidan Amerika da kuma san mai da kuma ganin cewa yadda aka tsara abu shi yasa ita wannan gwamnati da take kai a yanzu, in ka duba abin da suka tsara shine sun tsara wani abu wanda zai kai su shekara 100 da abin da za su yi Amerika kuma da za su yi a duniya domin su ci gaba da ɗorewa akan mulki. Program ne na shekara 100 suka fitar.
To tunda waɗannan zarge-zargen ne kuke hasashen suka haddasa wannan barazanar ta Trump a wannan lokaci, kamar ya ce zai shigo ne ya kare Kiristoci a Najeriya, ta ya kuke tunanin zai cimma manufarsa?
To ai kaga idan mutum ko in maciji yana so ya shiga wuri, daga kansa ya wuce, ai sauran ya wuce. Abin da zai auku a cikin ramin wannan sai Allah. In dai ƙasa aka zama an yi shashanci, aka ba da dama har suka shiga, to lalle wauta ta yi yawa a Najeriya kuma babu shugabanci. Ba wai shugabancin wanda suka ce an zaɓe su ba, ko an zaɓe su ko ba zaɓe su ba, su ce su suke da riƙe karagar mulki. A'a, dattijawan ƙasa, a'a, manyan ƙasa, a'a, shugabannin ƙungiyoyi na ƙasa, a'a, shugabannin mata, shugabannin matasa, sarakuna, shugabannin addinai, musulmai da kiristoci. Har kuka bari kuna gani da 'ya'yanku da jikokinku, sai kuka bari aka shigo ƙasarku da wani dalili da ka duba fa da za a shiga Libya, ka duba da za a shiga Iraq, ka duba fa a da da can da za a shiga Iran, ka duba a da can da aka ba Iran makami ta rusar da Iraq, ka duba fa irin Syria, ka duba daga yadda ake farowa a ba da dalilan shiga. Idan aka samu aka shiga, abin da zai biyo baya wani abu ne daban. Saboda haka lokaci ya yi da za a tashi yanzu a ce manya ko kuma 'yan kishin ƙasa, ba lalle wanda suke mulki ba. Dan ni wanda suke mulki yanzu in kace su za su taru su yi maganin abin da ke faruwa yanzu, zan ce maka a nawa tunanin kuskure ne. A nan shine manya na ƙasa da 'yan wanda suke kudu, shugabannin addinai, musulmai da kiristoci da wanda ma ba su da addini, da na arewa su zo, da sarakuna su zo, matasa su zo, matasa na mata su zo, shugabannin ilmi na ƙasa su taru a yi mitin na kwana ɗaya, kwana biyu, a isar da saƙo. Saƙo ɗaya shine a kafa kwamiti daga cikin wayannan, a ce daga cikin wayannan ga wanda za su yi magana da gwamnatin Amerika ta yanzu a maimakon Najeriya, ba wannan gwamnatin ba. Dan duk wanda ka sa a wannan gwamnatin kace su za su je su yi magana da shugaban ƙasar Amerika na yanzu, to kana ƙara wa wannan wuta fetur kenan. Amma an ka haɗa wani kwamiti daga nan, sanin cewa wannan fa yawon mutanen ƙasar ne gaba ɗaya aka haɗa da addinan da ake so a amfani da su don a shigar ma Najeriya, to ka daƙile abin da Amerika ta shirya. Ɗaya kenan. Biyu, wanda suka yi mulkin Najeriya a da, su kuma ya kamata rahoton da zai fito daga wannan summit sai a kai wa Majalisar Ɗinkin Duniya, a ilmantar da masu kare 'yancin ɗan adam na duniya, a sanar da su cewa idan wannan shigo-shigo ba zurfi ne, to mun gane, to kada a shigo Najeriya. To haka ake yi. To kuma Najeriya akwai sauran da ba zan so na faɗa ba, dan yana da nauyi,